Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙarshen Makirci na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Daga haka ta shiru, Abdul ya ce, "Amma ban ga kin ɓata rai ba, ko dama kina son auren ne?" Abdul, ba zan iya ja da Abba yanzu ba, tunda na kafe sun ki ganewa, in dai aure ne to zan yi, ba shikenan ba. To in sai ki bani tukuici na, dan kin san sai kin bani wani abu akan gaya mikin da na yi. Ashe ba dan Allah ka gaya min ba, to ba abin da zan baka, mara tunani kawai. Ya sun sai kin bani ko na je na haɗa miki bom a gida, kin san dai zan iya ko? Ka haɗa min ni ma ai sai na ce ka gaya min abin da suke ɓoyewa, ka ga mun yi wan kenan. Dariya ya tare da yin shiru don ya san bai da wata hujja da zai kare kansa. Haka suka yi ta suna hira cike da barkwanci da nishaɗi. Da zai tafi ta ciro kuɗi bandir ɗin 'yan 200 ta miƙa mishi. Ga tukwicin kuma na gode da zumunci, Allah ya sauke ka lafiya. Ka gaida su Ammi, Abba da Kausar. Abdul ya washe baki ya ga kuɗi. Ko antina, kyakkyawan ajin farko irin ki ake yayi. Ki yi kyauta ba tare da shakka ba. Ina son ki sosai akan faɗa da cikawa. Wannan shine halin girma da dattako. Yanzu wannan kuɗin har sun kai nawa? Dariya ta kwashe da shi, kai bro. Kar ka fasa min kai da yawa, 50,000 ne fa, ba yawa, kuma saura ka kashe su a ci banza a ci wofi. Ka gaida mama Azumi in ka je gidan. To anti, godiya nake, Allah ya ƙara buɗi da ɗaukaka, ya kare ki daga mahassada, sai mun yi waya. Ta amsa da amin, ya wuce suna ɗaga wa juna hannu. Yana shiga jirgi suka tafi. Fadila nan take a nurin fuskar ta ya sauya, idanuwanta suka yi ja, sai wani huci take kamar kumurcin maciji. Cikin wani irin murya da ba nata ba ta ce, "Aure, aure ko? Za a yi auren, amma sai sun gwammace ba a yi shi ba." Wani hawaye mai raɗaɗi ya sauka a ɗaya idon nata na dama. Sai ta saki wata dariya mara daɗi. Da ƙarfi ta kifa kanta a kan sitiyarin mota. Wata irin atishawa ta yi wadda nan take ya saukar mata da ciwon kai mai tsanani. Jikinta ya sanyi ƙalau, sai ta fashe da kuka mai tsuma zuciya. A haka ta juya akalar motar ta hau bisa hanya jiki ba ƙarfi. Ikon Allah ne ya kai ta gida domin wani irin tukuki take ji a cikin zuciyarta. Tana isa gida ta buɗe mota, sai kafafuwanta suka riƙe tare da lankwashewa, wani irin zafi mai raɗaɗi kafar take mata. Cikin dabara ta fito, ko rufe motar bata iya yi ba, sai ta faɗi ƙasa. Mai gadi ya rugo a guje yana yi mata sannu. Cikin rawar murya ta ce, "Kira min Esther." Ya buɗe murya yana kiran Esther. Cikin hanzari ta fito ta kama ta, Fadila tana jan kafa har suka isa falo, ta zaunar da ita kan kushin. Ayatul Kursiyu ta karanta kafa bakwai ta tofa a tafin hannunta duka biyun. Kana ta daga doguwar rigar da ya rufe mata kafa, ta shafe kafar tun daga gwiwa har yatsunta, sannan ta ƙara tofa Suratul Ikhlas, Falaki, Nasi uku uku tare da karanta La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kafa 41. Ita ma ta tofa, sannan ta karanta La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kafa 10. Sannan ta ƙara tofe shafe kafarta da ita. Cikin minti 5 ta dawo daidai. Hamdala ta yi wa Allah tare da yi mishi kirari. Sannan ta ɗan gida ta gyara kwanciyarta saman kujeran. Ta fada duniyar tunani. So take ta tuna abin da ya faru da ita ɗazun, amma ta kasa. A haka har bacci ya ɗauke ta. Abdul ya isa gida lafiya, ya zauna a falo, ya shiga ba su labarin Abuja. A nan ya isar da saƙon gaisuwar Fadila gare su, ya kuma tabbatar musu da ba ta fushi da su, komai ya wuce. Ya ba wa kowa siyayyar da ta yi masa, ta Abba sai da ta siya turare guda biyu masu kyau da tsada da kamshi. Sai kuma fararen singileti guda 5. Ko da Ammi ta bashi, ya amsa tare da sanya mata albarka, amma a zuciyarsa yana mamakin taurin kai irin nata da ba za ta iya kiransa a waya ba ta ba shi haƙuri a kan laifin da ta yi masa. Guntun murmushi ya tare da ya mata ta shirya.
Gidan Farida, Momin Nura ce ta zo ta shiga sashin Farida tana kwala mata sallama. Daga can ƙuryar Farida ta amsa, sai ga ta fito riƙe da roba ice cream tana sha. Tana ganin Momi ce ta faɗa murmushinta. Oyoyo Momi, sannu da zuwa. Fatan kin iso lafiya. Cikin fara'a Momi ta ce lafiya lau. Ta samu guri ta zauna suka ƙara gaisawa. Ina mijina Sultan yake? Hala baya nan. Eh, satinsa guda a gidanmu, ya je ya musu hutu. Allah sarki, ki ce ya bar ki ke kaɗai da Inna Rabi. Wallahi kuwa, ai gidan ma ni kaɗai ce sai masu aiki, domin Inna ta koma tsohon gidansu da ke can unguwar da ta taso, wai zaman nan yanzu bai mata daɗi saboda tana tunawa da Imran. Ikon Allah, yaushe ta koma ba mu da labari? Sati guda kenan. Lalle shine ko ku sanar da Alhaji kuka yi gaban kanku, kun san dai Alhaji yana matsayin uba ga Imran. Ku yi haƙuri, kin san Inna da naci. Matsa min ta yi shine na sanya aka gyara mata ko ina har da sabon fenti. Na siya mata kayan abinci da kuɗi, duk bayan sati zan riƙa dubo ta. To yayi kyau, Allah ya albarka. Bari na zo na tafi, dama na zo don na duba ku ne. Nura ma ya yi tafiya balle mu ji halin da kuke ciki ta bakinsa. Allah ya dawo da shi lafiya. Amin. Nan suka yi sallama ta miƙe ta yi mata rakiya har bakin gate, kana ta dawo ɗaki. Nura ne gaban wani bokansa a durƙushe tare da koro mishi bukatunsa. Ya ce, "Boka, so nake ka bani maganin da zan mallake Farida tare da dukiyarsu duka, yanda zan riƙa juya ta komai sai da izini na za ta yi. Kuma ka rufe min bakinta akan duk abin da zan mata, kar ta samu damar gaya wa kowa. Sannan ina so ka rufe min bakin kowa, hatta iyayena a rufe idonsu yanda zan yi komai ba tare da sun takura ni ba." Boka ya kwashe da wata mahaukaciyar dariya. Da kyau ɗan iska, na ce da kyau ka samu komai domin buƙatar ka ta biya. Nura ya gyara zama cike da farin ciki. Ina jin ka boka shugaban hatsabibai. Da zarar ta gama ta kaba, kar ka yarda ta ƙara sati 2 ba tare da kun yi aure ba. Ga wannan maganin zaka shafa a gabanka da zarar ka kwanta daren auren ku, to shi kenan. Wannan kuma garin maganin zaka kwaɓa shi da fitsarinka. Da dama da zarar kun gama kwanciya bacci mai nauyi zai ɗauke ta, sai ka shafe shi a duka jikinta. Wannan kuma za ka sanya a cikin ruwa, tana farkawa ka bata ta sha. In har ka yi shi daidai to ka mallake ta, ba za ta ƙetare ma umarninka ba. Ko da ranta kake so to za ta baka. Wannan kuma laya ce za ka ɗaura a ƙugunka, duk inda za ka da shi a jikinka, hatta wanka kar ka yarda ka cire shi. Ko da matarka ko wasu sun gani, babu wanda zai tambaye ka dalilin ɗaura ta, domin tana aiki akan kowa, kuma ka rufe baki da idon kowa a kanka, babu wanda zai tanka maka a cikin harkokinka. Ya ƙarasa magana yana dariya. Yawu mai wari yana da lala kamar tsohon maye. Nura ya amsa duka cike da murna, ya yi masa godiya tare da ajiye masa bandir ɗin kuɗi. Wannan somin taɓi ne, da aiki ya yi kyau zan ninka maka wasunsu. Shege ɗan iska lalanne, tashi ka tafi, buƙata ta biya. Haka Nura ya fito cike da farin ciki a zuciyarsa. Yana tuka kansa a ɗaya daga cikin motocin Imran da yake hawa. Ya sanya wata waƙa yana rawa da kansa cike yake da nishaɗi. Cikin kankanin lokaci ya samu duniya. Nan gaba kaɗan sunansa zai zaga nahiya a sanya shi cikin jerin masu kuɗi. Bin waƙar yake kamar da shi aka raira. Sai wayarsa ta soma ringin, ɗauka ya ga sunan Ziza ya fito a sikirin ɗin waya. Hello my Ziza, ya kike? Ɗaya ɓangaren ta amsa, lafiya lau, please baby ka zo yanzu mana. Ina cike da missing ɗinka. Kamar jiya ba mu haɗu ba. Ya ƙyalƙyale da dariya yana shegiya, na fa lura ba kya gajiya. Kai baby, ka san kai ɗin ne baka da dama, to ba damuwa zan shigo da daddare sai ki shirya mana masauki mai kyau. Ta amsa da to tare da kashe wayar. Wani tsalle Ziza ta yi ta faɗa saman gado. Ta san yau ma za ta sha ruwan kuɗi. Addu'a ta Allah ya sa in ya zo ya bata miliyan 1. Dare yana yi Nura ya nufi wurin karuwarsa Ziza. Cikin yaudara da kissa ta shigar da bukatun kuɗinta da take nema a gurinsa. Nura da yake yanzu yana cikin mayan kuɗi, nan take ya amince mata. Haka suka aikata masha'arsu. Sai wayewar gari suka farka cikin sauri Nura Ya fito ya wanka ya shirya, cek ya rubuta mata na 1 miliyan. Ya bata cikin farin ciki ta amsa tana jero mashi kalaman soyayya. Nura ya mata sallama ya tafi, ko sallah asubahi bai tuna cewa bai yi ba. Wai ya billahi, wanda ya bata ya bata, Allah ka shirye mu daga fadawa son zuciya. Kwanci tashi asaran mai rai, har Farida ta kammala ta gaba. Nura ya je ya sami iyayensa da zancen aurenta, ba musu suka amince. Ita ma iyayenta suka amince, a cewar shi ne zai riƙe ta amana da dukiyarsu. A cikin sati na biyu da gama takabar da aka ɗaura musu aure, a ranar ta tare babu wata wata Nura ya cika duk aikin da boka ya bashi, cike da nasara asiri ya kama ta. Yanzu kimanin sati 2 kenan suna cin amarci kafin ya bullo mata da mugun halinsa. Kamshin turaren da ta Fadila a kullum shine yake yi ma Imran jagora zuwa ofis ɗinta. Tun lokacin da aka fito da su shan iska, kasantuwar shiru-shirinsa da kamewarsa na rashin yin magana yanzu baya rikici. In ka kalle shi ba za ka sanya shi a jerin mahaukata ba, saboda baya hayaniya ko dukan mutane. Da in ma'aikatan suka hana shi zuwa ofis ɗin Fadila, sai ya zauna ya tankwashe kafa ya tai musu kuka. Ƙarshe sai zazzaɓi ya rufe shi mai zafi, kuma haka zai kwana yana kunci. Dole ya sa suka bar shi yana fita ba tare da kowa ya mishi jagora ba. A cewar da Fadila hakan shine alamun samun sauƙinsa, tunda yana iya kai kansa ofis ɗinta shi kaɗai. Ya buɗe ƙofar ofis ɗin ya shiga. Tana ganin shi ta saki wani lallausan murmushi, shi ma sai ya maida mata da dariya yana washe haƙora. Ya isa wurin tebur ɗinta ya fara yi mata ɓarna. Sai da ya sauke kayan kan tebur ɗin gaba ɗaya kamar yadda ya saba yi kullum in ya zo. Sai ya haye kan tebur ɗin ya zauna yana kallon ta tare da juya kansa alamar wasa. Munshi take yi da kallo cike da tausayinsa tana nazarin halin da yake ciki. Masha Allah, mutum har mutum, ga kyau ga cikar zati, amma ya nakasa da cutar hauka. Zancen zuci ta yi tana jinjina hukuncin Allah mai yin yanda ya so da bayinsa. Ya hango wayarta tana haske a kan firij. Ya ɗauka ya je yana juya ta. Nan take kira ya shigo wayar. Sunan ƙawarta Farida ya bayyana a kai. Da ta Fadila ta miƙe da sauri don ta amshi wayar. Ta miƙa masa hannu alamar ya bata. Sai ya make kafaɗa yana dariya. Cikin lallashi ta ce, "A'a buroda, ka bani wayata. Kar kiran ya tsinke, kuma kar ka yarda mun da ita don na ga alamar ɓarnarka tana so ta dawo." Tura baki yayi kamar zai yi kuka, ya matsa gefe sai ta biyo shi don ta amsa. Ganin ta matso sai ya soma gudu yana zagaye ofis ɗin yana dariya. Ita ma sai ta bi shi suna zagaye ofis ɗin don ta amshi wayar. Sosai abin ya bata dariya, sai ta tsaya cak tana mai jan numfashi domin ta gaji. Ta ce, "Ya salam, da alama ni ma sai ka maida ni mahaukaciyar." Zancen zuci ta yi sai ta faɗa duniyar tunani. Kiran wayar da aka kuma yi ne ya dawo da ita hankalinta. Wannan karan hannu ya sa ya dangwala kan wayar ya sa'ar karɓar kiran. Ya manna a kunne kamar yadda ya ga tana yi in tana amsa kiran. Farida ta fara magana, "Haba my bestie, kin share ni gaba ɗaya, Abuja ta riƙe mana ke. Gashi har na yi sabon aure amma kin ki zuwa. Ga Sultan nan yana ta rikici ina Anti Fadila. In kai shi wurin inna. Kin san yanzu inna Rabi ba ta gidanmu saboda." A zabure saki wayar ta faɗi ƙasa ta tarwatse. Ya dafe kunnensa tare da zaro idanu waje kamar za su faɗo ƙasa. Ya saki wani gigitaccen ƙara. Gaba ɗaya ya jawo hankulan ma'aikatan asibitin, ita kanta da Fadila ta gigice kafin ta ƙarasa wurinsa ya zube ƙasa a sume. Da Fadila ce ta sunkuya a kansa ta sanya hannuwanta bibbi tana danna ƙirjinsa domin numfashinsa ya dawo. Dr. Nazir, Sa'a, Fati sai security maza guda biyu su ne suka shigo ofis ɗin a hanzarce. Ganin Imran a kwance, Dr. Nazir ya ba mu security umarnin ɗauko gadon ɗaukar patient. Cikin hanzari suka kawo tare da aza Imran a kai suka wuce da shi emergency room. Sai Dr. Fadila suka rufa musu baya. Dr. Fadila jikinta sai rawa yake yi, hankalinta a tashe kamar ba likita mai dakakkiyar zuciya ba. Dr. Nazir ya shiga ya bashi taimako. Dr. Fadila na taya shi. Haka suka rufa a kansa sai da suka ɗauki kimanin minti 40 kafin suka samu numfashinsa ya dawo. A hankali yake fitar da shi tare da ajiyar zuciya. Ya ci gaba da barci. Ajiyar zuciya da Fadila ta saki mai ƙarfi, kana ta sharce gumin da ya zubo mata. Dr. Nazir ya ba ma nurses umarnin da a maida shi ɗakinsa a sanya mishi drip. Yana gama faɗar haka ya juyo wurin da Fadila ya ce, "Likita, da fatan dai bai miki rauni ba."
Guntun murmushi ta ce, ba komai. Faɗuwa ya yarda mun da waya, ban ma san halin da take ciki ba. To Allah ya kyauta gaba. Daga haka ya fice. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.